Magana kuma gashi shekara ta zo, ga zaɓe ya taho, shi ma addu'a za mu yi kuma mu bar wa Allah. A gaskiyan magana, duk bawa da zai ce zai wa kansa zaɓe bai bar wa Allah ba, to yin wani wa'azi akan wannan a Najeriya ba shi da fa'ida, don kowa ya zama malami. A kowa ya zama malami, kowa ya gani. An ga dai zaɓen da an ga dai, an ga abubuwan da suka faru, ba sai an ce komai ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda za a bar wa komai, a nemi yardarsa, a nemi zaɓinsa. Dama wal abdu kal qalam. Imamul Junaidu yana cewa ana qalamun wal iqtidaru asabi'u. Ni alƙalami ne, yan yatsu kuma ƙudura Allah ne. Kaga yan yatsun sun ga dama su yar da alƙalamin ko su daba shi ko su yi rubutu da shi. To mu mu zama haka, mu bar wa Allah, mu yi ta addu'a, Allah ka ba mu wanda zai zama alheri gare mu. Ga Najeriya, duk duniya ba ƙasar da tafi mu arziki, amma yanzu an tabbatar duk duniya ba ƙasar da tafi mutanen Najeriya talauci, ba ƙasar da tafi mutanen Najeriya wahala. Duk wanda ka gani a Najeriya cikin wata farala da jin daɗi, to wannan wani abu ne na tsakanin Allah da bayinsa. Amma a arzikin ƙasa dai kowa ya sani. To saboda haka kan mu zo mu bar Allah don tsananin son zuciyarmu, mu ce ga wani ya wakilci Allah, amma mance ma ba a zancen Allah kawai. To shi kuma Allah baya kyaliya. Saboda haka sai a dole Allah, in dai an sa wani ba shi ba, to shi ko komai daren daɗewa ya rama wa wani ma balle kansa. Saboda haka mu tsaya mu ta addu'a, kuma mu ta yin kaskantar da kai, mu ta tawassuli da manzon Allah. Kuma abin da muke ciki, kuma abin da ake ciki ba a ƙa'ida ta mutanen Allah ba wani ba komai. Ya so dai ya ladabtar ne, ya so kuma ya saita mu ne. Soyayya ce irin ta Allah da mu, irin wannan wahala. Allah ka so mu, mun gode, amma ka daina mana soyayya Allah irin wannan. Eh, Allah ka zo da falala, ka buɗa wa kowa, kowa ya ji daɗi. Allah ya wadata mu. Cututtuka da bala'o'i da aka yi ta zuwa da su, Allah ka daɗa kawar da su. Wannan bala'i da muke ciki kuma na sace-sacen jama'a ya isa bala'i. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Wasu garuruwa za ka ga mutane suna zazzaune a gurarensu yanzu, da yawa daga jama'anmu suna ta ƙoƙarin sayar da gudajensu su koma wani wajajen, ba don komai ba saboda ana ganin wannan bala'in yana matsowa. To saboda haka muna roƙon Allah ya kare mu, muna kuma roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sakanta wa malaman namu da alkhairi.